Ta ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ba, sai da ya haɗa wannan biyun. In dai ta ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, to bai halitta ta tafiya kwana ɗaya da wuni ba muharraminta ba. Ɗanta ko ubanta ko ƙanin ubanta ko wan ubanta ko ƙanin uwarta ko wan uwarta ko wani wanta ko ƙaninta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Amma in dai ta tafi ta wuce kwana ɗaya da wuni, to tana cikin laifi. Sai dai in aikin hajji za ta ko umara za ta, ta shiga cikin rifƙa ma'amuna wadda shari'a ta yadda, amma ta bar ƙasarta, ta bar kowa, ta tafi Madina ta ce za ta yi aiki, ai ta raina abu. A nan gurin matsala za ta samu, domin ta yi wa Annabi alaihi fito na fito ga baki ɗaya. Ba a son irin waɗannan abubuwan da ake yi. Bari in ba ku labari. Akwai wata shekara da muka je aikin haji. Da muka je aikin haji, a jirgin yawo muka je, international passport ne da mu, lokacin alhazai nasu passport ɗin da mu. Da muka je sai aka ce ai sai dai mu ba da fasfunan mu ga muɗawwafi. Ni ko nace ba za mu bayar ba. Ce saboda me ba za ka bayar ba? Nace in na ba muɗawwafi, ni ba zuwa ne na zauna ba. Ina da ranar da zan koma gida, ga bukin ɗina da ina da aikin yi. Idan na ba muɗawwafi fasfot ɗina, zai je cusa cikin fasfuna ne gaba ɗaya. Ran da nake so zan tafi in je confinement ɗin bukin, za a rasa inda fasfona yake. Na ɗaya kenan. Na biyu, inda fasfona yake ba za a banni na shiga ba, amma wanda zai iya ɗaukan fasfona ya sata za a iya barin sa ya shiga wurin. In ya ɗauke fasfon ya ɓata, ni nawa ne ya ɓata, amma ba ruwan kowa da shi. Da haka ba zan ba da fasfona ga inda haka za ta shiga ba. Saboda haka sai wani babban ma'aikaci sai shikenan zan fidda ku daga airport ɗin. Sai samo mota, ya ce ga ta nan ta ɗauke ku sai ta kai ku Madina. Ta ɗauke mu muna tafiya, sai shi direban sai ce an rufe hanyar Madina sai bayan aikin haji, amma wannan motar da ya sa ku a cikinta ba mai tuhumarta. Yawan takarda ne rubutu, sai mamakin rubutun nawa. Sai kuma shaiɗan iso i shiga. Mun kusa da Madina sai ce min in aka je checkpoint na shiga garin Madina, wataƙila ko za su iya cewa a fasa sai an gama aikin haji. Ya ce ga wata hikima da zan gaya maka, in ka faɗa za a bar mu. Na ce ba na buƙatar hikimarka. Idan muka tafi, abin da muke kai na gaskiya kawai shi zan faɗa. In suka ce mu koma Maka sai bayan aikin haji mu zo Madina, na yadda. Amma na faɗi kalma ba daidai ba, su mu shiga Madina in je gaban ma'aiki in tsaya, na faɗi kalma ba daidai ba, har abada ba zan wannan abin kunyar ba. Mutane sun ɗau Annabi kamar wasa. Ba a yi masa wannan abin alayhi salamu, ka tafi garinsa ka yi masa izgili. Mata, ku yi hankali da kanku. Wannan annabin wala ko mala'ika Jibrilu kaffa kaffa yake da shi, ba wani ba. In dai Allah ne shi kaɗai ya sani kawai. Shikenan muna zuwa ko ba wanda ya ce ƙala, muka wucewar mu. Nace to ka so ka cuce mu. Ni iri na in je gaban ma'aiki sama na yi ƙarya, har abada ba zan wannan ba. Balle ce kar ka yi kaki, kar ki tafiya ba haramin ki, ki tafi ki ce me zaki samu? Abin ne zaki ciki shiga wanda ake ki kasayar, ko ki ɗaura an jima ya mutu a tsefa a shara. In ko ba haka ba, sai ba an mutum ya mutu a dinga ɗaga wannan zai yi nawa. Akan wannan zaki ki Allah? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, wannan tana tambaya. Ta ce, don Allah malam, wace addu'a ake yi idan mutum ya shiga Madina ko kuma in zai shiga, kuma wace addu'a ya kamata mu yi a daren da ake sa ran za a fara azumin watan Ramadan? Akwai wata addu'a da wasu? Allah ya saka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin, alaikum assalam.
Addu'a in za a shiga watan Ramadan, ai addu'a ganin wata ne. Yace an ga wata, ya shari'a ta shimfiɗa addu'a da ake ta ganin wata, jinjirin wata. Madina kuma in za a shiga, ai ana so in an je harami. Madina tana da harami. Yana Annabi Ibrahim alayhi salam Yake da harami ita ce Maka. To Annabi alaihi ce haramtul madinata baina labataiha ko labataiha, shi ma ya haramta Madina ta zama harami, ba a farauta, ba a sare itace ko ganye wanda ya fito da kansa. To wannan gurin in an zo mutum zai shiga Madina ya zo gurin zai ce Allahumma inna haza haramu nabiyyika sallallahu alaihi wasallam, Allah wannan shine haramin manzanka sallallahu alaihi wasallama, faharrim lahami wa irdi minan nari, ka haramta mutunci na, ka haramta nama na ga wurin wutar lahira, ka sa ba za ta kona ni ba. Abinda mutum zai shiga garin Madina yake faɗa kenan. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana arzikin shiga, muna da kabuli a gurin Allah subhanahu wataala, muna da fada gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mu shiga muna kangararru ba. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Allah saka mana da alheri. Wannan suna tambaya kan cewa malam da Allah na a aikin haji na ji ka ce ana haɗa sallah guda biyu. To da Allah malam wacce da wacce ake haɗa don muna so mu fahimta. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi. A ranar Arfa ai daidai kamar 12:30 ake yin huɗuba ta Arfa a wannan masallacin na Arfa da yake Baɗano Orana. Limamin Arfa shi zai yi wannan huɗubar, in ya gama sai a yi kiran sallah. To na aka yi kiran sallah za a tashi a yi sallar azahar raka'a biyu, ana yin sallama sai kuma a tashi a yi iƙama, sai kuma a yi la'asar raka'a biyu. To sannan kuma kowa ya tafi ya zauna yi ta addu'o'i har rana ta faɗi. Saboda haka ranar Arfa ana haɗa azahar da la'asar jama'an wa ƙasaran, za a haɗa su a lokaci ɗaya, a jawo lokacin azahar ai la'asar a haɗa shi da na azahar, kuma kowace ta ai raka'a biyu. To hannan haka ake. In kuma an sauka daga Arfa, to nan kuma ba a yin magariba a lokacin, sai an je Muzdalifa. A Muzdalifa kuma daidai ƙarfe 9 na dare sannan ake kiran sallar magariba. To an gama a lokacin za a yi sallar magariba raka'a uku, ana yin sallama za a yi isha raka'a biyu. To su ne wanda ake aikin hajji a haɗa su guri ɗaya. Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum assalam. A malam wannan tana tambaya ce malam da Allah ni na je garin Madina amma sai na je ban san abin da zan ce ba, sai na dinga cewa Allah ka bani manzon Allah, Allah ka bani imani da tsoronka, sai aka ce ban yi daidai ba. To shi ne to Allah ma da ya mata ƙarin bayani za ta dinga cewa an ta je. Mata kenan. Ya ce ta wasu abin da ta ce ba. Sai an tana da
To yanzu mutum ya ce Allah ka bani imani, wani sakandami ne zai ce bai daidai ba. Ai ba daidai ba ne wannan. So da yake ko kuma irin wanda ake cewa malamin da ya isa shi yake ashar a ce karatu ne. Ai ashar yayi wannan. Mutum ya ce Allah ka bani imani a ce bai daidai ba. In ya zo ke zai mata gyata sai Allah ka bani manzo Allah sallama, tana nufin Allah ya bata san manzo Allah sallama, ya bata fada da shiga gurin manzo Allah sallama, wannan ta yi daidai. Haka ake. Da me kuma ta roƙa banda wannan?
Imani da tsoron.
To imani tsoron Allah, to me ake so kuma? Ai aka ce takawa tsoron Allah an gama. Yanzu kun ga a ka'idar shari'a duk wanda ya shiga kotu in yi wa alƙali wauta rashin hankali, shari'a ta ce alƙali ya ladabtar da shi. Wai shi kotu ya ɗau wani abu yana ci, alƙali sai ya ce kurmi kai shi kaso, sai bayan kwana 7 a fito da shi ya lallasa ya san gaban wa yake. Ko alƙali ya faɗi magana shi ya yi tasa, ko ba a ce ya zauna ba ya ce zai je ya zauna, sai ya ladabtar da shi. Amma da mutum zai tashi a kotu ya ce kai alƙali ka ji tsoron Allah, to an ce ba abin da zai masa, sai dai addu'a ya ce Allah ya hore mana tsoron nasa. Shi ne babban abu da ake roƙa wannan. In ba takawa me za a samu? Allah baya karɓa aikin kowa sai mai takawa, inna ma taqabbalu Allahu minal muttaqina. Saboda haka kin yi daidai.
Wancan ɗin ma da aka roƙa harim lahami wa irdi minan nari, ai kan wannan yake koma. An mutum ba shi da wannan ba zai samu wancan ɗin ba. Daidai kika yi, Allah taimake mu. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Allah ya saka da alkhairi.
To ina ga da abin nan kika yi, abin da ake tsoro Allah sa baki wannan ba. Kin san waɗansu suka je sai su duba wani hanshaƙin mai kuɗi na ƙasar, shi Allah ka mun arziki irin nawa ne, Allah ka ban kuɗi irin nawa ne. Shikenan wani ma sarkin garin nasu sarkin ƙauye ne, amma dan shi ya sani ya Allah ba ni kuɗi irin na sarkin gari kaza. To wannan mutum ya kayi wa Allah ƙauyenci, ya roƙi lahira, in ya gama to ya roƙi duniyar tasa. Allah duk gaba ɗaya sai haɗa ya bashi, ba komai ba ne, amma kai ya roƙi duniya ya ƙi roƙon lahira. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. A malam, wannan ta tambaya kamar mutum yana da wata buƙata ko wani ciwo, zai iya yin kamun kafa da baitukan ishirina? Allah ya saka da alheri.
To ya rage nasa wannan ai. In ba shi da lafiya ko wata buƙata, in ya ga zai yi sai ya yi. Amma ga Alƙur'ani, ga ayoyin sanan shifa'un wa rahmatul lil mu'minina, zai iya yi. Eh, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum. Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tana tambaya ce Allah malam tana son an samu ta wannan tambaya duk da ba shafi maudu'in ba. Mahaifina ne ya siya min gida tun yana da rai. Bayan ya rasu sai ƴan uwana suka ce ba su yarda ba sai an haɗa shi a cikin gadon. To don Allah malam a bani mafita, yaya zan yi da su? Allah ya saka da
Assalamu alaikum. Baya da fa kika bayar. Rufe kika bayar. Idan mahaifinki ya sai gida ya baki ke kaɗai, yana da sauran 'ya'yan, to ya aikata makaruhi. Domin Annu'uman ibn Bashir radiyallahu anhuma, shi Annu'umanin Albashir ɗin ya bashi kyauta, sai mahaifiyar ta ce to je ka ka sa Annabi alaihi salam ya zama shaida. Da aka zo ya gaya Annabi alaihi salam, sai Annabi alaihi salam ya tambayi Bashir ɗin, sai ya ce Annu'umani ne ɗanka kaɗai? Sai ya ce a'a, ba shi kaɗai ba ne, kana da waɗansu 'ya'yan? Ya ce i. Kuma kana so su yi maka biyayya iri ɗaya? Ya ce i. To me yasa ka ba ni Umani baka ba sauran ba? Ka ba su su ma? Ya ce a'a. Me yasa ka ba shi baka ba su ba? Ya ce ni ba zan yi zama shaida akan zalunci ba. Wannan shine abu na farko. Na biyu, in ya bayar ta bayu, amma sharaɗi ta karɓa ta yi hauzi, sai ta yi hauzi. In ba ta iya yana ciki, abu ya ɓaci. In ya bata ta je ta cire ƙyaure ta sa wani, ko da wannan ɗin ta cire ta sa wato birkila ko kuma magini ya cire ƙyauren ya mayar, ko ya sa mata wata taga, ko ta je ta fente wani ɗaki, to ya zama hauzi. In ya mutu, in dai da shaidu ya rubuta ba ta tayi wannan, to ba mai sa shi a gado. Amma suka yi mata lamfa suka yi shuru, ba ta yi komai ba, ba ta canja ƙyaure ba, ba ta canja taga ba, ba ta shiga ciki ta zauna ba, ba ta yi masa fenti ba, ba ta zo ta ɗauko ɗan haya ta saka an biya an rubuta da shaidu an ba shi haya lokaci kaza ba, yana mutuwa suka ce ba su yadda ba, sun yi daidai. In aka je gaban alkali zai goyi da bayansu. Shi yasa daman ba a san mutane su suna da jahilci suke tafi da rayuwa. Kuma yana da kyau su dinga tambayar masana in an yi abu ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, haka ake yi. Amma in ba wannan abu ya kare. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Allah ya saka da alheri. Malam, wannan suna tambaya wa idan mutum ya koya wa wasu mutane ko abokansa wani abu mara kyau, wanda abin ba shi da kyau, to kuma shi wanda ya koya masa sai Allah ya masa rasuwa, to idan ya mutu za a riƙa rubuta ma alhaki?
Za a ci gaba da rubuta masa. Ƙwarai kuwa. Ai man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a Fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Inda ya koya sharri aka ci gaba da yi, shine naktubu ma qaddamu wa asarahum kenan. Aliman nafsun ma qaddamat wa akharat. Akharat shine wannan abin da mutum ya tafi ya bari wa'yansu suke ci gaba da yi shi bayan ya mutu. To in kiyama ta tashi sai ya ga wannan, za a ci gaba da rubuta masa. Shi isa ba a so mutum ya zama sanadi na sharri. Kullum mutum ya zama sanadi na alheri shi ake buƙata. Allah ya kiyaye mu da sharri, Allah ya sa mu zo mutanen arziki.
Amin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Malam, wannan sai malam, dangane da abin da aka faɗa akan Sumatu wanda sahabbai suka kama shi suka ɗaure shi a al'amudin masallaci. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a kwance shi. To tambayar shi ne, wai haƙuri ya nuna masa ko kuwa lamuncewa ne? Allah ya ƙara lafiya.
An gane ba, an gane ba.
Wai haƙuri annabi ya mara ya ce a ƙyale shi ko kuwa lamunce masa yi?
Ta da abu ɗaya ne ai. Annabi alaihi ka san mai afuwa ne. Tunda da yayi alwashi zai rushe Madina, kuma shi gashi ya shigo hannu. A lokacin in aka mai da shi bawa, kwance shin ma da ya ce ai an kwance shin, amma bai isa ya tafi garinsu ba tunda kamamme ne. In ya gude koma garinsu ya faɗi ya rusa ƙabilarsa kaf. Saboda haka dole ya haƙura, an kwance shi amma ba zai tafi ba tunda kamamme ne, ya zama bawa. Sai annabi alaihi shi na yafe maka jeka. Ai karamci ne na annabi alaihi ya masa, kuma a ƙarshe shi ma ya musulunta din. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Allah ya saka da alheri. Iyaye marasa lafiya, ‘ya'ya da suke tafiye-tafiye zuwa garuruwa daban-daban, suna da kuma yara da suke da saurin fushi, su ma suna roƙon Allah, Allah ya yi musu asasa a addu'a, da masu zuciya da suke fama da ita, irin masu zuciya masu ɓacin rai, su ma suna so malam ya sa musu addu'a. Da kuma 'yan mata da suke yawan yawace-yawace, da samari da suke shaye-shaye, da kuma masu addu'a su ma a taimaka masu sana'a suke so a taimaka musu da addu'a. Halli. To wannan su ne abin da tambayoyin suka ƙare.
To, Allah ya taimaka.
Allah ya saka da alheri. Suke so a sa su addu'a.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kafin na yi addu'a, ina son ja hankalinmu akan alheri da shine watan Ramadan. Wata ne wanda Allah ya yi wa duniya baiwar da ba a taɓa yi wa irinta ba, domin a cikinsa Allah ya saukar da Alƙur'ani, littafi na shari'a, littafi na shari'a, littafi na ilimi, littafi na tafi da rayuwar al'umma, wanda ya canja tafiyar duniya har ila qiyamati ba za ta koma duhunta na da ba. To wannan saukar littafi a cikin Ramadan, Allah ya wajabta mana yin azumi, yi wa Allah godiya na saukar da wannan littafi dai a cikin wannan wata. Sannan azumin yana cikin shika-shikan musulunci guda biyar. To abin da musulmi ake yi, ana tsawon shekara a wata 6 musulmi suna addu'a Allah ya kai mu Ramadan. Sannan in Ramadan ya zo kuma za a dinga addu'a tsawon wata 6 Allah ya karɓi Ramadan ɗin. Saboda haka yanzu mu gashi mun zo gab sauran 'yan kwanaki, to sai mai arziki ne zai gani, wani ba zai kai lokacin ba, yana cikin kabari. Allah ya sa muna cikin masu arziki wanda za mu yi azumi kuma mai daidai azumin ya zama wanda Allah yake so ya da shi ne kuma Allah ya karɓa. To mu kyautata niyya wajen yin azumin, sannan mu kiyaye sunna ta Annabi alaihi salamu wajen azumi. In an zo shan ruwa ana so a yi gaggauta buɗe baki, kuma ana so a yi buɗe baki da gauɗe, wato ɗanyen dabino. In babu dabino busasshe wanda ya zama baki, in babu ruwan randa.
Mutum ya bismillah ya yi, to ce a zahabar zama'u wabtallatar uruku wasa batar ajiru insha Allah. Sannan akwai sauran addu'o'i da mutum zai yi wurin karɓar addu'a ne sai ya yi. Sannan a jinkirta sahur, ya zamana ana yin sahur can asuba ta kusa, amma a yi a gama kafin minti 30 da huɗu alfijir, an fi son haka. In al'umma suna wannan, muna kan alheri kenan, da muna kan gwadabe na Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan mu sani sahur ba wajibi ba ne, ko ba a shar'anta cewa sai an yi sahur za a yi azumi ba. In ba a yi sahur ba a ce ba za a yi azumi ba, wannan ba daidai ba ne. Sunna ce ta Annabi alaihi salam yin sahur. Kuma ko ba za ka ci komai ba, makwarwar ruwa ɗaya ka bismillah ka sha da niyyar sahur, to za ka samu albarka, kuma mala'iku sai sun taimaka salati haka ya ka gama. To wannan nake jan hankalinmu akan mu kula, kuma ta addu'a, muna karanta Qur'ani, muna sadaka, muna kyauta, muna sasanta tsakaninmu, sannan ko muna yin zumunci. Sannan mu ƙoƙari duk wani abu na alheri mu ga cewa muna yin sa a cikin Ramadan, duk wani abu na shari mu ƙoƙari mu rabu da shi a cikin Ramadan. In Ramadan ɗin ya wuce, da abin da muka rabu da shi mara kyau, to kar mu sake komawa kansa. Sai magana ta ƙarshe da zan yi dangane da mata. A yanzu abubuwa sun taso, ba wanda yake son ya aikata abu mai wahala saboda Allah. Kowane abu da ake so cibis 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 kawai ake so. Mutane yanzu duk suna nema su sangarta, yin azumi ya zo sai su ƙi. Akwai ƙasashe namu na Afirka muna kewaye da su, waɗansu ma larabci suke yi, amma in Ramadan ya zo sai ga firɗe ɗan saurayi da rana a tsaka yana cin abinci. Kana kallonsa baka ce masa ƙala ba, sai maka ya zaro maka wani kati, ce likita ne ce ba da lafiya. Ce to me na ce maka? Wai likita ne ce ba da lafiya, ba zai azumin ba. To yanzu mafi yawan mutanen bai ce sunan su ƙwarsa suke yi, ƙwarsa suke yi. Saboda haka in azumi sai wace ya fake ani a ƙwarsa nake, ba zan azumi ba. In mace ce sai ta ce wa ya shayarwa take, ba ta da hujja. Idan tana shayarwa za ta bar azumi, to ta bari malamai su gaya mata yadda ake, ba da ka ba. To shine yake nawa nake so in gaya muku abin da ake yi mace ta sha azumi in tana shayarwa. Ɗaya, ba ta da yalwatar ruwan mama wanda ɗan zai sha ya ƙoshi in dai tana azumi, ɗaya kenan. Na biyu, ko kuma ruwan maman nata in tana azumi yana gurɓata, in ɗan ya sha zai zame masa wata dafi. To wannan a shi ne magana ta bar azumi, amma ba azumin za ta bari ba sai an tabbatar ɗan ba shi da kuɗi, uban ba shi da kuɗin da za a ɗauko mace ta haya wacce take da ruwan nono ta ba shi isha. To in ba wannan ne, to shi kenan. In kuma akwai, kaga ta sha azumi, to sai dai in an kai yaron ya ƙi karɓar maman, to wannan lokacin za ta sha azumi. Amma in ban da ɗayan biyun nan, in ta sha ta yi kuskure. Ibada ce ba son zuciya ake ba, yadda malamai suka tsara haka ake. In mutum ya kuskura ya je wa Allah ba daidai ba, ba abin da ake gudu ilin mutum ya kuskuren addini. In ya kuskuren addini sai ya mutu zai gani, to ya asara. Saboda haka ya kamata mu lura da wannan, son zuciya shigi mutane. Waɗansu ba da ilimi suke ba da fatawa akan abubuwan da ake yi ba. Wanda zai ce faɗi gaskiyar abu sai a dinga ganin ya tsauri. To Qur'ani ba kowa haƙuri, baya rarrashin kowa, ko ka bi ko kakkabi. In ka bi gaskiya kai ta shafa, in ka ƙi kai ta shafa. Assalamu alaikum. To sai addu'ar ko? To salati 10 ga Annabi. Fatiha kafa ɗaya da salati 10 ga Annabi.
بسر هذه السورة الكريمة وما فيها من أسمائك العظيمة وصفاتك الجليلة وآياتك الباهرة وسلطانك المبين، نسألك أن تؤتي سيدنا ونبينا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وأن تبعثه المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد، أن تؤتيه نهاية ما يسأله السائلون وغاية ما يأمله الآملون، أن تنزله المنزل المقرب عندك يوم القيامة، أن تؤتي أمينه وحبيبه جبريل على نبينا عليه الصلاة والسلام سؤله ومأموله. نسألك أن تنظر إلينا بعين الرضا والقبول، وأن تغفر لنا جميع، وأن تستر لنا جميع العيوب، وأن تجعل تحت الستر ما تحب وترضى، وأن تصرف عنا وعن المسلمين كل سوء ومكروه، وأن تيسر لنا جميع الأمور، أن تقضي لنا جميع الحوائج، ونسألك رضاك ورضا رسولك صلى الله عليه وسلم رضا لا سخط بعده ولا معه أبدا. Ubangiji, ka san duk abin da aka lissafa da bukatun da ake da sunan aure da na rashin lafiya da na kangarewa da na samun jari mai nauyi mai albarka da biyan bukatu na alheri na duniya da na lahira. Ubangiji, da wanda muka tuna da wanda ba mu tuna ba, da wanda hankalinmu zai kai da wanda hankalin ma ba zai iya riska ba na alheri, Allah muna roƙonka ka ba mu, da shari kuma muna roƙonka Allah ka kiyaye mu. Allah ka gafara ga magabatanmu, iyaye da kakanni da 'ya'ya da jikoki da 'yan uwa da sirikai da malamai da ɗalibai da masoya fillahi. Allah ka yi wa al'umma Annabi alaihi salam suka riga mai gidan gaskiya, Allah ka yi musu gafara, Allah ka laɓe su da rahama, ka raya su rayuwar barzahu aminina muduma innina, ka tashe su gobe alkiyama aminina muduma innina fi farhin wa sururin ta da wa'i sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka abin da muka roƙa musu, mu ma Allah muna roƙonka, Allah ka yi mana abin da muka roƙa musu. Allah ka raba ƙasanmu da musifa, Allah ka raba mu da bala'i. Abinda ya faru jiya na wannan gobara da aka yi, Ubangiji muna roƙonka ka kallafa musu alheri, Allah ka ninninka musu alheri, Allah ka ninninka musu alheri, Allah ka yi musu gafara, Allah kankare musu zunubi da wannan abin da ya faru, Allah ka ɗaga ƙadarinsu a gurinka da wannan abin da ya faru, kuma Allah ka kiyaye afkuwar haka a gaba, Allah ka kiyaye afkuwar haka a gaba, Allah ka kiyaye afkuwar haka a gaba. Allah ka sa za mu shiga Ramadan lafiya, Allah sa za mu yi shi lafiya, da abin da ake buƙata a cikin Ramadan Allah muna roƙonka ka ba mu tare da rara daga falalarka. Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka ba mu lafiya ta zahiri, Allah ka ba mu lafiya ta baɗini, ka ba mu ilimi mai tarin yawa ko mai albarka, Allah ka ba mu ilimi mai tarin yawa mai albarka, Allah ka ba mu ilimi mai tarin yawa mai albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka shigar da mu aljanna ɗiban farko, ayarin farko, zumra ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba tare da azaba ko hisabi ko wahala ba. Malama Allah ya saka mata da alheri, mataimakanta Allah ya saka mata da alheri, makarantar Allah ya sa mata albarka, wanda suka yi karatu suka fita Allah ya sa karatun albarka, wanda suke ciki Allah ka sa wa karatun albarka, wanda za su zo nan gaba ma Allah ka sa wa karatun albarka. Allah ka tarfa mana albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ta bi mu da zuri'an mu ila mul qiyama. Allah ka tarfa mana albarka alqur'ani, ta bi mu da zuri'an mu ila mul qiyama. Allah sa qur'ani ya mana inuwa, Allah sa qur'ani ya zame mana tsani na samun yardar Allah subhanahu wata'ala da samun alfirdausil a'la. Sallallahu wa sallam wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.